Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya kama wannan lokaci domin ci gaba da sallar Juma'a da kuma huɗuba. Ɗori akan huɗubar satin da ya wuce, mun ji tarihin yadda Allah maɗaukakin sarki ya sanya har aka wajabta mana aikin haji. A yau za mu ji daraja da ɗaukaka da Allah maɗaukakin sarki yawa wannan gari mai albarka, Makkatul Mukarrama. Daga cikin ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki yawa wannan al'umma, al'ummar musulmai, ita ce ya sanya mata baladan amina, ya sanya rukuni na biyar daga cikin rukunan addinin musulunci. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim." Babu shakka Allah maɗaukakin sarki sa farkon ɗakin da za a bauta wa Allah a wurin shine wannan ɗakin da aka sanya wa mutane a Makkatul Mukarrama, kuma shiriya ne ga dukkan duniya gaba ɗaya. Don haka Makka ita ce Ummul Qura, shi ne baladul amin, wanda Allah ya sanya shi harami ne amintacce. Allah yana cewa: "Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakaffafu an-nasu min hawlihim." Allah madaukin sarki ya sanya musu harami amintacce wanda duk mutumin da ya je gaban shi baya faɗuwa. Duk inda za ka shiga a cikin Maka sai ka ga cewa da dare da rana duk ɗaya ne, ba ka jin fargaba, ba ka tsoro, ba ka wani abu, saboda Allah ya amintar da wannan gari. Wannan amincin da Allah ya sanya wa Maka mai albarka, sai ya sanya masa wasu ƙa'idoji da sharuɗa wanda ya kamata kowane maniyyaci ya zama ya san wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna hadha albalad harramahu Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard, fa huwa haramun bi hurmati Allah ila yawm al-qiyamah." Wannan gari na Maka, tun daga lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai, Allah ya haramta shi, ya sanya shi, ya sa mishi hurumi, kuma har zuwa tashin alkiyama wannan darajar tana nan ta Maka ɗin. Za ka dole mu kiyaye. Alhaji, alhazai da suke zuwa dole su sani cewa sun je wani wuri ne mai tsarki, mai daraja, ba wuri ne da ake zuwa domin yawon buɗe ido da shaƙatawa ba. Wuri ne da ake zuwa wanda a cikin miliyoyin mutane Allah maɗaukin sarki ya zaɓe ka, ya ce kai ne za ka je wannan wurin. Ya kamata ka tsaya sosai kaga ka ci gajiyar wannan wuri da alherin da Allah maɗaukin sarki ya sanya a wannan wuri. Duk duniya ba inda za ka je ka yi ɗawafi sai ka je wannan wurin. Duk inda ka ana ɗawafi a duniya, in ba wannan wurin ba, ɗawafin bid'a ne kuma ba yi da lada. Allah ba zai karɓi wannan ba, sai ma ya tuhume ka kai da ka je ka yi ɗawafi a wannan wurin. Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan wuri ba a cin mutuncin wani a wurin. Allah yana cewa: "Innama umirtu an a'budu rabba hadhihi albalda alladhi harramaha." Tunda Allah maɗaukin sarki ce ibada zaka je ka yi, to ya kamata ka kiyaye duk abin da zaka yi a wannan wurin ya zama ibada ne. Shi yasa aka sanya mana cewa ƙa'idoji guda uku: faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wanda duk ko muna yin shi tun daga nan gida muka yi niyya, daga nan zaka gane fa duk abin da aka hana nan shi muke aikatawa. Saboda haka dole ne mutum ya kiyaye don ya samu aikin hajjin shi ya zama karɓaɓɓa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna Allah harrama Makka yawma khalaqa as-samawati wal ard, fa hiya haramun bi hurmati Allah ila yawm al-qiyamah.
Lam yahillu al-qital fiha li ahadin qabli. Allah madaukin sarki bai halatta yaƙi a cikin Maka ba ga dukkan annabawan da suka shuɗe, bai halatta wani annabi ba. Walam yahillu li illa sa'a, ya ce ni kadai aka halatta, kuma ni din ma sa'a ɗaya kawai Allah maɗaukin sarki ya bani dama in shiga wannan Maka domin a ci garin da yaƙi, a buɗe shi ya zama garin musulunci. Garin na annabi ne sallallahu alaihi wasallam, a nan aka haife shi, a nan ya girma, a nan aka kore shi, aka ci mutuncin shi, aka hana shi ya fita da komai. Da aka a guje a cikin lungu cikin dare ya zulale ya fita ya bar garin. Saboda haka da ya dawo buɗe garin, Allah ya ce mishi to shikenan, sa'a ɗaya kawai. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da malafa ya shiga garin, yana mai ƙanƙan da kai, yana jin kunya. Da haka bai walakanta kowa a garin ba, ba a ci mutuncin kowa ba. Kafin ma ya shigo ya gaya musu cewa to shikenan, ga ƙa'idoji, wanda duk ya shiga gidan shi ya ɓoye kanshi to ya aminta, ba za a taɓa shi ba. Wanda ya je ɗakin Ka'aba ya ɓoye kanshi a ɗakin Ka'aba ya aminta, ba za a taɓa shi ba. Sannan sai siyasa ta shigo, sai ce wanda ya je gidan Abu Sufyan, mun san Abu Sufyan ya yi gaba da shi gaba ta ƙarshe, kuma har lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga bai musulunta ba. Shi kanshi yana ƙoƙarin ya zai ya tsira da kanshi, sai ya ji ana cewa ba shi ba, wanda ma ya shiga gidan shi ya tsira. Wannan shine siyasa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan gari mai girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa hiya haramun bi hurmatillahi ila yawmil qiyama, haramun ne Maka har zuwa tashin alqiyama. La ya'dul shawkaha, ƙayarta wacce ta fito dan kanta ba a yarda mutum ya cimbike ta ba. Duk wani bishiya wanda yake ba kai ka shuka shi ba, ba mutanen garin ne suka shuka ba, da kanta ta tsiro, to haramun ne ka cire ta. Wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wala yanfudu saydaha, sannan duk wani abin farauta ko da zai wuce ta gaban ka ba za ka taba shi ba. In dai ya shiga cikin haram to ba a taba shi, sawa'un kana cikin ihrami ko baka cikin ihrami. Wannan ya ci gajiyar wannan harami. Wala tultaqitu luqutaha illa liman arrafaha. Sa'annan kuma ba za a samu tsuntuwa ba, a ɗaukar tsuntuwa a Maka. Ina nanata wannan ne saboda waɗanda suke zuwa suke lalube mutane dukiyarsu, saboda waɗanda suke zuwa suke cinye, wato suke cin arziki, suke kwashe arziki, suke yin damfara. Tsintuwa idan kai ba a yadda ka ɗauka ba, sai dai idan za ka ɗauka ne ka sanar cewa ga wani ya yadda wani abin shi. Makka, wani bawan Allah, an samu wani bawan Allah ya yadda kuɗin shi a gaban kantin wani mutum. Muka zo muka gani, muka ce wa mutumin ga kuɗinka an zubar, ya ce ba nashi ba ne. Muka ce gashi a gaban kantinka, ya ce wallahi ba nashi ba ne. Muka ce to gashi dai mu dai nan muka gani, gashi mu baka, ya ce ba zai karɓa ba. Kuma kantin dan me ya buɗe shi? Dan neman kuɗi, kuɗin yake nema, amma gashi an gani kuɗi a dunkule, amma ya ƙi karɓa. Saboda me? Saboda ya san mutunci da martaba ta Maka, ba a tsuntuwa a Maka. To abin da aka ce ba a tsuntuwa, ya za a yi kai kuma ka je a mutum ya ɓoye kayan shi kuma ka sata? Mutum rashin lafiya ya kama shi ya faɗi saboda rana, ka zo ka sace mishi kuɗin shi, ka kwashe mishi wayoyin shi, ka kwashe mishi abubuwa, akwai matsala. Shi yasa da yawa za su je aikin haji su dawo ka same su cewa ba su kintsu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abin da za a taɓa a cikin Maka. Da ƙarshe, mu san cewa babu inda za ka je ka yi ɗawafi kamar da muka faɗa, ba inda za ka yi sa'ayi sai ka je wannan wuri, ba inda za ka je ka yi tsayuwan Arfa sai ka je wannan wuri, ba inda za ka je ka yi zama a Muzdalifa sai ka je wannan wuri, ba inda za ka je ka kwana 2 ka yi jifan shaiɗan A Mina sai ka je wannan wuri. Saboda haka Allah maɗaukin sarki shi ke zaɓen yadda yake, abin da yake so ya zaɓa ya daraja shi, to Allah yana ɗaukan shi ya daraja shi ka shi, kuma ba mai tambayan Allah me yasa yi wannan. Ya ƴan uwa alhazai, ku tsaya sosai, ku nemi hukuncin aikin haji, ku san yadda ake yi. Ko ka daɗe kana zuwa aikin haji, a kullum ka dinga bita, ka zama kamar likita. Ba wani likita da zai zama ya ƙware sannan kuma ya zama baya bincike, don kullum cututtuka sabantawa suke yi. Wata ran za a samu cuta wanda ya sani, za a samu cutar da bai sani ba, to sai ya yi ta bincike. Kamar lauya ne, duk ilimin shi sai ya zauna kullum ya yi ta karatu yana bincike. To haka kai ma da kake da addini, idan za ka yi wani addini, to dole sai ka tsaya ka yi bincike, la'alla sai ka samu wani abin da da ya shiga maka duhu, Allah ya bayyana maka shi. Allah ya kai alhazanmu lafiya, Allah ya dawo da su lafiya, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Halin da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ya kare mu, Allah ya sanya dukkan abin da muke buƙata wajen Ubangiji na alkhairi, Allah ya biya mana shi. Dukkan abin da muke buƙata in ba wani alkhairi ba ne, Allah ya canja mana shi ya mai da shi na alkhairi. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wai ƙarshe za mu ƙarƙare, saboda wani lokaci akan ɗaura aure, mutane sukan zo suka ajiye motocinsu a bakin hanya can. Idan an yi cinkoso, idan ka zo sai ka ga za ka yi fakin ɗin motarka. Idan ka yi fakin motan, sai ka ga cewa ai ba kan hanya ka tsaya ba, domin ga motoci da yawa. Amma daga lokacin da aka ce assalamu alaikum, mutane suka je suka zara motocinsu, sai ka ga motarka ita kaɗai a tsakiyar kan hanya. Saboda haka don Allah, wanda ya san ya yi fakin a kan hanya, da an yi sallama ya je ya cire motar shi. In ma yana ɗaurin aure ko yana da ko ya zo zai ce da ɗaurin aure, ya je fakin a inda ba za a abin nan ba, dan kar wani ya duba musu mota ya wuce ya tafi abin shi. Sannan kuma akwai haƙƙin masu wucewa. Ba dalilin da za ka tare wani nashi buƙatar saboda taka buƙatar. Da haka wurin yana da tsayi, a dinga fakin yadda ya kamata, kuma a bawa jami'an tsaro da 'yan agaji haɗin kai. In ka zo za ka yi fakin, suka ce kar ka yi fakin a nan, ki gaba. Kar ka nuna isa, domin masallaci ba wurin isa ba ne, ka zo wajen isasshe ne. Saboda haka kar ka nuna cewa kai mai mulki ne, don wani yana nuna cewa shi ma'aikaci ne, wani ya nuna shi mai kuɗi ne, wani ya nuna su ya za a musu haka. A'a, ka zo wajen Ubangiji ne, wajen ƙasƙantar da kai. Za ka kai iya ƙoƙarinka ka ga an yi abin, ka taimaka an gama lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi duk wanda ya halarci wannan wuri. Allah maɗaukin sarki, duka rigingimu da muke fama da shi, Allah ya kawo mana shi. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yau dai na ga malam kamar ya shigo.
Kuma yana da ɗaurin aure, yana da bada aure. Yana da bada.
Lokacin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر.
Wallahi malam
الله أكبر، الله أكبر.
Na tattara kayana na koma unguwar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين الذي شرع مناسك الحج وجعل مكة المكرمة مثابة للناس وأمنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي خير الزاد ليوم الميعاد. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها المسلمون عباد الله، إن من أعظم نعم الله على هذه الأمة أن جعل لها بيتا حراما وجعله مقصدا للحجاج والمؤتمرين. قال تعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. مكة المكرمة هي أم القرى، وهي البلد الأمين الذي جعل الله حرما آمنا. قال تعالى: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا يتخطف الناس من حولهم. وهذا الحرم العظيم له فضائل كثيرة، منها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن هذا البلد حرمه الله يوم خلق السماوات والأرض، فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة. ومنها أن الصلاة فيه تضاعف. قال عليه الصلاة والسلام: صلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة فيما سواه. وإن الحجاج الذين يفدون إليه يلتبسون بأعظم العبادات، يقفون بعرفات ويرمون الجمرات ويطوفون بالبيت العتيق، تحقيقا لقوله تعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. أيها المسلمون عباد الله، إن حرم مكة المكرمة له حرمة عظيمة عند الله، وهو بلد أمين جعله الله فيه محرمات لا تنتهك. قال تعالى: إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم المحرمات في خطبة فتح مكة، فقال: إن الله حرم مكة يوم خلق السماوات والأرض، فهي حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة، لم يهل القتال فيها لأحد قبلي ولم يهل لي إلا ساعة من نهار، فهي حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة، لا يعدل شوكها ولا ينفر صيدها ولا يلتقط لقطتها إلا لمن عرفها ولا يبتلى خلاها. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه ومن والاه إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، واعلموا أن حرمة مكة ليست فقط من أرضها بل في زمانها أيضا، والله جعل فيها الأمن والأمان. قال تعالى: ومن يرد فيها بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر عظيم، فبدأ بنفسه فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك أن تذل من أراد نيجيريا بسوء. اللهم إنا نسألك أن تذل من أراد نيجيريا بسوء. اللهم كل ممزق، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر المسلمين عليهم. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم أيد المسلمين بنصرك. اللهم ثبت أقدام المسلمين وانصرهم على عدوك وعدوهم. ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلح أولادنا ونساءنا واجعلنا وإياهم هداة مهتدين. اللهم قر أعيننا بصلاحهم وجنبنا وإياهم مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك أن تقر أعيننا بصلاحهم وجنبنا وإياهم مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والربا والزنا واللواط والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم. اللهم ادخلهم جنة الفردوس مع النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.